Wasu malamai suka ce tauraruwan da taurarin da Allah subhanahu ta'ala ya tara da don harbin shaidanu a lokacin da suke haurawa sama don su saci ji. To ala ayi halin dai duk kalmomin sun koma akan tauraruwa ne. Annajmu tauraruwa ne, jam'insa shine annujum, taurari. Allah subhanahu ta'ala ya rantse da wannan tauraruwa a lokacin da wannan tauraruwa ke faɗowa ko kuma ke ainihin bacewa. Wannan baya gwada cewa ya halatta a yi rantsuwa da taurari don Allah subhanahu ta'ala ya rantse da taurari. Baya halatta, saboda taurari halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma duk abin da yake halitta ne na Allah ba a rantsuwa da shi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala da yake shi ne mahalicci kuma yana aikata abin da ya ga dama, ba wanda kuma zai isa ya tambaye shi me yasa. Saboda haka zai iya rantsuwa da komai. Saboda haka a wajensa ba laifi ba ne don ya rantse da taurari. Amma mu halittu baya halatta mu rantse da wani abu kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, doron nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hana ce la talifu bi abaikum wala ajdadikum. Kuma ya ce man kana halifan falyahlif billah aw yasmut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko kuma ya ja baki ya shiru. Saboda haka laifi ne mutum ya rantse da wani Allah. In zaka rantse sai dai da Allah ko kuma siffofinsa. Amma Allah subhanahu ta'ala a wannan wajen yana rantsuwa, kuma ba wai tauraruwa kawai ba, ya rantse da wata, ya rantse da rana, ya rantse da sama, ya rantse da ƙasa, ya rantse da itatuwa. Ba abin da Allah subhanahu ta'ala wanda ba zai iya rantsuwa da shi ba. Allah madaukakin sarki ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Yana magana da kafirin Makka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine sahibu, wanda aka kira shi sahib kamar sahabinsu, abokinsu wanda ya tashi tare da su, ma dalla bai bata ba, wa ma gawa kuma bai halaka ba. Me yasa Allah subhanahu ta'ala ya jingina manzon Allah a matsayin sahibin kafirai a wannan? Saboda sun san tashinsa, sun san gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da suka rasa dangane da ainihin sanin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun tashi sun san shi cewa ya tashi ne mutumin kirki. Saboda haka jingina masa ɓata ko halaka kaga kuskure ne. Sai Allah subhanahu ta'ala sai ya kore masa wannan. Dalla bai ɓata ba. Nan ce mutum dalla, ma'ana yana aikata abu cikin jahilci, bai san abin da yake aikatawa, to sai ya nuna kenan wannan zai zama ɓatacce ne. Alghawa kuma shine mutum ya san gaskiya kuma sai yana aikata saɓanin gaskiya, yana saba wa Allah akan ilimi, shine halaka. To dukkan biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai siffantu da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya aikata abu kan jahilci, sannan kuma baya saba ma Allah wajen aikata abin da ya san cewa shine daidai amma kuma ya saɓanin sa. Kuma wannan shi ke gwada maka cewa siffofi guda biyun nan duk mutumin da yake da shi to ya saba ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buƙata. Ka je ka ce za ka bauta ma Allah da jahilci, to kana bautan Allah ne cikin ɓata. Ko ka san gaskiya kuma ka ƙi bauta ma Allah bisa ga abin da ka sani shine gaskiya, to wannan kuma zai zama halaka kenan. Duka biyu Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam bai siffantu da kowanne daga cikin su ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya furuta daga son zuciyarsa, baya magana daga son ra'ayinsa. Duk abin da manzo sallallahu alaihi ya faɗa to wahayi ne, in huwa illa wahayin yuha. Ba komai Annabi yake faɗa ba face wahayi wanda aka yi masa wahayi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata, ya yi shi ne bisa ga wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin abu don ra'ayinsa, baya yin abu don son zuciyarsa, ba yi. Wannan kuma shi ke tabbatar mana matsayin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganganunsa da ayyukansa. Yadda Qur'ani yake wahayi, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wannan zahirin wannan ayan su ma sun zama mai wahayi kenan. Mun fahimta? Yadda zaka musanta Qur'ani akwai laifi, haka idan ka musanta hadisi nan ma akwai laifi. Don an tabbatar mana cewa abin da Annabi yake faɗa wahayi ne, ba son rai ba. Saɓanin yadda wasu ke fahimtar cewa Annabi sallallahu yana aikata wasu abubuwa na ra'ayin kansa. Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu Ya kasance ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah wanda ya tara hadisai masu yawa, amma kasantuwar ya kasance yana rubuta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah yana magana, sai Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin Amr bin As yana rubutawa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce masa, "Ya ai, me yasa kake rubuta duk abin da Annabi ya faɗa? Ka san manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana magana cikin fushi, wani lokaci farin ciki yana iya ɗaukansa ya faɗi wani abu ma ba shi yake nufi ba." Saboda haka su suna ba shi shawara kar ya rubuta duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abdullahi bin Amr bin As ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so rubuta maganganunsa, amma kuma ga abin da aka ba shi shawara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Ka rubuta duk abin da na faɗa, duk abin da na faɗa ka rubuta, babu abin da ke fita daga baki na sai gaskiya." Kaga wannan hadisin ya ƙara tabbatar da cewa duk abin da manzo Allah ya faɗa wahayi ne. Kaga wasu sahabbai abin da suka fahimta kenan, kila zai zo yana magana cikin wasa ne, kila fushi zai ɗauke shi faɗi wani abu ba shi yake nufi ba, kila farin ciki zai kai shi ga faɗan wani abun da ba shi ba. Annabi yake, "Duk abin da ya fita baki na gaskiya ne, ka rubuta. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne, ka rubuta." Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗan wahayi. Allamahu shadidul quwa, shi kuma wahayin nan ma'abucin ƙarfi mai tsananin ƙarfi shi ya koyar da shi, ya sanar da shi, shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril Allah ya kwatanta shi shadidul quwa, zu quwwatin, ma'abucin ƙarfi, wanda ke gwadawa cewa shi mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi fiye da sauran mala'iku. Yana daga cikin abin da zai tabbatar maka ƙarfin mala'ika Jibril, inda ya ɗauki gari guda, gari mutanen Annabi Lut, ya cinciba shi kaɗai, ya ɗaga shi zuwa sama, ya juya ya kifa. Tsawa zai daka wa gari gaba ɗaya, kowa ya mutu. To ba ƙaramin ƙarfi ne mala'ika Jibril yake da shi ba. To wannan mala'ika Jibril ma'abocin wannan ƙarfin shine ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, saboda shine aminul wahayi. In Allah zai turo da wahayi zuwa ga Annabi, to shine wanda ake turowa ya zo da wannan wahayi. Zu mirratin fastawa.
ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى.
Allah subhanahu wa ta'ala yake zu mirratin fastawa, ma'abucin kyau, fastawa kuma madaidaici. Wasu malamai suka ce zu mirra ma'abocin ƙarfi har ila yau. Mala'ika Jibrilu yana da ƙarfi kuma yana da kyau, kyawun wa halitta, sannan kuma madaidaici, daidaituwa wajen halittarsa. Zu mirratin fastawa, wannan duka siffofi ne na mala'ika Jibrilu alaihi salam. Wa huwa bil ufuqil a'la, shi mala'ika Jibrilu yana sarari maɗaukaki, sama, sararin samaniya mafi ɗaukaka. A nan ne ofis ɗinsa yake. Idan ya gama abin da zai yi, zai koma sama ne ya zauna. Sai kuma lokacin da ake buƙatar aikansa a kira shi, a aike shi, amma ba a ƙasa yake ba shi, kuma bai wuce saman bakwai ba, shi yana a sararin samaniya yake zama. Fa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla, sannan daga sama ya kusanto ya ƙara kusanta, ya sauko ya ƙara kusanta. Fa kana qaba qausaini aw adna, har ya kasance tazara tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon zira'i 2 ko ma ƙasa da haka. Ya sauko, in zai kawo wa Annabi wahayi, haka ya sauka dab kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa auha ila abdihi ma auha, sai yayi wahayi zuwa ga bawan Allah shine Annabi, ma auha, abin da yi wahayi. Wasu malamai suka ce fa auha ma'ana Allah kenan, fa auha Allah ila abdihi ma auha, Allah sai yayi wa bawansa abin da ya masa na wahayi. Wasu kuma suka ce fa auha Jibrilu ila abdihi Abdullahi kenan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma auha. Malaika Jibrilu sai ya isar da wahayi da aka aiko shi zuwa ga Bawan Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma auha, abin da aka yi masa wahayi. To wannan shine abin da yake tafiya tsakanin mala'ika Jibril. Yana sama, idan aka turo shi da wahayi zai zo kusa da Annabi. Kusancinsa da Annabi kuma dab da dab ne, tazara tsakaninsa baya kai zira'i, sai ya gabatar da wahayi da aka turo shi da shi. Na'am. Ma kazaba fu'adu ma ra'a. Sai Allah ya ce zuciya ba ta yi ƙarya ba akan ma ra'a, akan abin da ido ya gani. Afatumarunahu ala ma yara.
أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى.
Malamai suka ce mala'ika Jibril, babu mutumin da mala'ika Jibril ya taɓa zuwa wajensa da siffansa na mala'ika sai manzo sallallahu alaihi wasallam kawai. Dukkan annabawa mala'ika Jibril yana zuwa wajensu da wahayi a suran ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda ya taɓa ganin mala'ika Jibril sau biyu shi ma a rayuwarsa. Na farko, wasu malamai suka ce yana sama. A yana saman shi kenan mala'ika Jibril ya buɗe fuka-fukinsa sai ya rufe sararin samaniya gaba ɗaya, rufe hasken rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani sai ya faɗi ya suma. Mala'ika Jibril sai ya maza ya sauko, ya zo kusa da shi a cikin siffar ɗan adam, shine ya rungume shi, ya dafa shi, sai ya dawo ya farko daga cikin hankalinsa. Wannan wasu daga cikin malaman tafsira haka suka yi bayani. To amma da yawa daga cikin malamai dai sun yi bayani cewa lallai mala'ika Jibril yana zuwa annabawa ne a cikin sura ɗan adam, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya roƙe shi, ya ce masa ya nuna masa suransa na asali. Shi kenan mala'ika Jibril sai ya bayyana suransa na asali, wannan kuma ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya firgita, shi ma a nan ya so. Wannan wani bayani kenan na wasu malaman tafsiri. Amma ala ayi halin, abin da dai ayan take nuna mana, mala'ika Jibril yana sama, zai zo kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam dab da dab kamin ya gabatar da wahayi, wahayin da aka turo shi ya kawo. Kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idonsa ya gane masa dangane da surar mala'ika Jibril mai fuka-fuki 600, ke wannan zuciyarsa ba ta yi ƙarya ma ba. Wani lokaci za ka ga abu ka ce ko idonka ya yi maka ƙarya ne, har wani ma za ka ga yana ɗan goggoge idon ya ga wannan kan da gaskiya ne ko ba gaskiya ba. To shine Allah yake tabbatar abin da idon sai gani masa gaskiya ne, zuciyarsa kuma bata ƙaryata ba. Shine Allah ya ce afatumarunahu ala ma ya. To ku da kuke gefe za ku yi musu da shi ne akan abin da ya gani, kuna jayayya da shi akan abin da ya gani? Shi ne ya gani, ya ga mala'ika Jibril yake ba da labari, kuka yi musanta. Wasu suka ce afatumarunahu ala ma yara min al ajaib fi lailatul isra'i wal miraj. Yanzu za ku yi musu da shi ne akan abin da ya gani na abubuwan mamaki daren da aka yi Isra'i da Miraj da shi. Wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai Allah ya ce haƙiƙa ya gan shi shi mala'ika Jibril nazlatan ukhra, wani karo daban, inda Sidratul Muntaha, a can itaciya da ake kira Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. Wani itaciya ne wanda yake saman bakwai. Wannan itaciya, daga wannan itaciyar sai al'arshin Ubangiji. Duk wani halitta a nan yake tsayawa, babu wani halitta da zai iya baka labarin abun da ya wuce wannan, babu wanda ya taɓa wuce wannan cikin halittu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kwatanta ganyen itacen ya kai girman kunnen giwa, kuma ganyen an yi shi da kayan alatu su yaƙutu da wasu abubuwa da na haske. Mala'iku mara adadi suke kan wannan bishiya ɗin, ba abin da suke yi sai tasbihi da bauta ma Allah subhanahu wataala. To a wannan lokacin da aka yi magaryan tike wannan, to a nan ma Annabi ya sake ganin mala'ika Jibril cikin siffarsa. To shine wanda Allah ya ce laqad ra'ahu nazlatan ukhra.
Hakika ya gan shi a wani karo daban inda Sidratul Muntaha, a ainihin itaciya wanda ake kira Sidratul Muntaha, shi magariyar cikewa. Inda ha jannatul ma'awa, a wannan itaciyar ne aljanna wanda yake alma'awa da ake kira aljanna na zama, inda mala'iku da rayukan shahidai suke komawa suke taruwa. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'anda aka kashe fi sabilillahi kar a ce da su sun mutu, sai dai su inna yurzaquna ko ila yurzaqu, suna ana azurta su a wajen ubangijinsu. Wasu malamai suka ce ana mai da rayukansu kamar halittar tsuntsaye, suna kan bishiyoyi a cikin aljanna. To wannan aljannatul ma'awa ke. Mun fahimta duka wannan fa a sama. To wannan ayoyi da muka karanta da yake ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdi ma auha ma kadhaba al fuad ma ra'a fatuwarunahu ala ma yara aw laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Ina wasu malamai suke ce ayoyin suna magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce summa dana fatadalla ina ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusanta, ya ƙara kusantar Allah lokacin da ya yi miraji. Fakana qaba qausaini aw adna, ya kusanci Ubangiji, tsakaninsa da Ubangiji bai fi zira'i biyu ko ƙasa da haka. A nan ne fa auha ila abdi, sai Ubangiji ya yi wa bawansa wahayi ma auha, abin da ya masa wahayi. Ma ka zaba fu'adu mara, sai ka ce zuciya bata ƙaryata abin da idonsa ya gani ba. Fatumarunahu ala ma yara, za ku musanta, za ku yi masa musun abin da ya gani ne na Ubangiji. A nan suke cewa Annabi sallallahu ya ga Allah lokacin da ya je miraji. Wala qad ra'ahu nazratan ukhra, kuma ya sake ganin shi a wani karo daban. Ma'ana an ce wai Allah, Annabi ya ga Allah sau biyu inda Sidratul Muntaha, wajen Sidratul Muntaha. To ala ayi halin, wannan duka wasu bayanai ne wasu wanda suke fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah kiri da muzu, saɓanin irin na Annabi Musa alaihi salam da haske kuma ya suma. To amma wayannan duka bayanan babu wanda za su fassara maka shi sai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi annabin kansa da an tambaye shi, hal ra'aita rabba, shin ka ga Ubangijinka? Yace ra'aitu Nura, na ga haske. Haske kan Ubangiji ne ko kuma bawan Ubangiji? Halitta ne ko ba halitta ba? Ka sai kenan ba Ubangiji ya gani, haske ya gani. A wani a riwaya yake ce an nurun anna ara, haske ne, ta yaya ma zai inga shi? Sannan matarsa Aisha radiyallahu anha ta ce duk mutumin da ya gaya maka cewa Annabi ya ga Allah, to ka sani ya ƙirƙiri ƙarya mai girma ya jingina wa Annabi. Allah ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ido baya riskansa, shi kuma yana riskan gida. Mun fahimta? Saboda haka wayannan ayoyin suna magana akan wa Annabi ya ga mala'ika Jibrilu a cikin halittarsa, ba wai Annabi ya ga Allah ba. Mun fahimta? Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaghsha sidra. Na'am.
إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Allah madaukakin sarki ya ce iz yaghsha sidrata ma yaghsha, a yayin da ya rufi wannan itaciyar, ma yaghsha, abun da ya lulluɓe shi, ma'ana abun da ya lulluɓe wannan itaciyar, ya lulluɓe itaciyar na abubuwa na ban mamaki. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani halitta da zai iya kwatanta maka wannan bishiya, saboda irin abubuwa na ban mamaki da ke kan wannan bishiya. Dama kuma Allah subhanahu wataala ya riƙa ya ce zai nuna masa wasu daga cikin ayoyinsa a cikin Suratul Isra'i ko subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, sai ce me? Linuriyahu min ayati, don mu nuna masa wasu daga cikin ayoyi. To daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wataala shine wannan itaciyar ta, wannan itaciyar Sidratul Muntaha, tana abubuwa na ban mamaki yana kansa.
Wasu malamai suka ce daga ƙarƙashin bishiyar ne ma ruwa ƙoramin aljanna ke ainihin fitowa. A wannan bishiyar ne mala'iku suke taruwa. Wannan bishiyan akwai rayukan ainihin muminai wanda suka yi shahada, abubuwa da dama a cikin a wannan bishiya ɗin. Kuma bayan wannan bishiyan babu wanda ya isa ya kai ga wannan bishiya ɗin, ya wuce wannan bishiya, babu wanda ya taɓa wucewa sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da suke zuwa tare da mala'ika Jibril suna kai wannan, sai mala'ika Jibril ya tsaya. Annabi ya ce ya ce a ka, ni na zo magariyar tikewa, babu wanda zai wuce nan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya wuce. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake siffar da yake wannan bishiya din, abin da zai lulluɓe shi na abubuwan mamaki yayin da ya lulluɓe shi, ma zagal basar wa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake nuna masa wa'annan ayoyi bai kawar da ido ya karkatar da ganinsa ba, wa ma qada, ko bai wuce iyaka inda aka ce ya gani. To wannan ayan ita kuma tana bayyana ladabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iya abun da aka nuna masa ana ma'ana dai da aka kai shi sama za a ba shi wahayi da kuma sako na sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam bai kasance mai kalle-kalle ba ne, ya nitsu tare da kushu'i, akwai concentration akan abin da ya kai shi kawai. Mun fahimta? Saɓanin mu yanzu da zaka shiga gidan ɗan falon mutum sai ka kammala kallo, ka kalli nan, ka kalli nan, ka daga nan, ka kalli nan. To yana daga cikin alaman cewa mutum yana da nutsuwa ko bai da shi shine rashin yawan kalle-kalle. Manzo Allah bai karkatar da ganinsa ganin gefe, ya dubi gefe, ya dubi ina ba. Sannan kuma bai je ya bincike ya dubi wani abun da ba a ce masa ba. Amma ka ga kana zaune kawai zaka miƙa ka ɗauki wannan magazine ɗin ka buɗe ka fara karatu, ba a ce maka ba. Kaga album ka ɗauka ka ce za ka duba, ba ba. To duka wannan me wuce iyaka ne wajen kallo. Mun fahimci bayani? To kuma wannan nuna rashin ladabi ne. Wanda za mu yi koyi a wajen waye? Manzo sallallahu alaihi wasallam. A yayin da ya je gaban Allah subhanahu ta'ala baya daga ɗauke ido, idonsa cikin nutsuwa har Allah subhanahu ta'ala ya yi masa wahayin abin da ya yi masa wahayi. Mun fahimci bayani? Saboda haka ya kamata mu ma sai mu koyi da manzon Allah a duk lokacin da muke mu'amalantan wanda yake gaba da mu, mu ma to zamana muna cikin nutsuwa. Kar mu zama masu yin firfir kawai. Allah madaukakin sarki, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Haƙiƙa manzon Allah ya gani wasu daga cikin ayoyinsa mafi girma. Al-kubra, mafi girma. Duk ayoyi mafi girma Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna manzon Allah. Ya ga al'arshi, ya ga Sidratul muntaha, ya ga mala'ika cikin ainihin halittarsa. To a nan ne sai malamai suke cewa wannan ayan shi ma yana ƙarfafa cewa annabi bai ga Allah ba. Me manufar ɗaukansa daga ƙasa kai shi sama? Linuriyahu min ayatin, don mu nuna masa ayoyi. Daga ƙarshe sai Allah ya ce laqad ra'a min ayatihi al-kubra. Haƙiƙa manzon Allah ya ga min ayatihi, ayati rabbihi kenan, al-kubra, ayoyin ubangijinsa mafi girma. To idan Allah subhanahu ta'ala zai nuna falalan manzon Allah wajen nuna masa ayoyin Allah mafi girma, idan da a ce ya ga Allah, da ganin Allah da ganin ayoyin Allah wanne fi girma? Mun fahimci wannan? Da ganin Allah da ganin ayoyin Allah wanne fi girma? Ganin Allah. To amma da a sai kenan da annabi sallallahu ya ga Allah, da Allah zai gaya mana ya gan shi don ya nuna shine mafi girman abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Amma tunda ya ce ayoyinsa mafi girma, ya nuna bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, amma ya ga ayoyin Allah mafi girma. Na.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce a fara'aitumul Lata wal Uzza. Wayannan ayoyi da muka ƙara karantawa, idan ka hada da farkon suratul Isra'i, su ne za su baka labarin tafiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Isra'i da Miraj. Farkon ayoyin suratul Isra'i suna maganar Isra'i. An ce Isra'i shine tafiyan dare. Tafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi daga Makka zuwa masallacin Qudus. Wannan ya tafi ne akan tudu, akan buraqa. Buraqa kuma ita ce dabban da ya hau. Dabban an kwatanta cewa inda dabban ta jefa idonta nan kafan da yake taka, saboda nuna maka sauri kenan ko. To amma duka a dare ɗaya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga Makka ya je masallacin Qudus. Daga masallacin Qudus ɗin nan kuma haurawa suka yi da Jibrilu zuwa sama. Lift ne suka hau, irin lifta da muke abin. To wannan shi kuma tafiyan sama shine mi'raji. Kowanne akwai abubuwa na ban mamaki. Duk kowanne, saboda Annabi sallallahu bai taba tafiya zuwa Isra'il ba, bai taba zuwa nan Qudus ba, sai aka tafi da shi cikin dare. A masallacin Qudus din ya je ya jagoranci mutane aka yi sallah, daga nan kuma shikenan ya wuce tare da mala'ika Jibril. To haka kuma tafiyansa daga ainihin sama ƙasa zuwa sama, nan ma akwai abubuwa na ban mamaki na irin waɗanda ya haɗu da suna annabawa, da irin mala'iku da ya gani, da abubuwa da ya ganin aljanna, ya ga wuta, ya ga al'arshi, ya ga abubuwa da yawa a cikin na abubuwa na gaibi. Amma duka wannan fa an yi shi ne a dare ɗaya. Waɗanda suke tare da shi a cikin gida musamman ya je wani wannan tafiyan ya dawo, amma ya zo kuma ya ba da labari. Sannan duk mumini kuma ya yarda, amma wanda yake kafuri ne ko kuma munafiki za ka ga yana shakka, zai yi shakka. To amma mu da muka zo ƙarshe-ƙarshe a cikin al'umman Annabi, ba abin da za mu yi shakka a ciki, saboda mai tafiya daga Madina din zuwa Kudus din a yanzu, tunda akwai jirgi, kai ko jirgin ƙasa ma na zamani zai iya kai ka. Jirgin ƙasa na zamani zai iya kai ka, kaga babu abin mamaki ka je ka dawo. To haka kuma tafiyan sama yanzu akwai abin ban mamaki? Babu abin ban mamaki, saboda muna gani in Bature ya iya yi, to Allah da ya halicci Bature shi ba zai iya ba? To amma su a wancan lokacin sun musanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ƙaryata shi, amma dai Sayyidina Abubakar ya gaskata shi da wasu sahabbai. To saboda haka idan kana son ka samu cikakken bayani dangane da wannan tafiya na kan tudu da kuma sama, sai ka haɗa farkon surar Isra'i da kuma wannan farkon suratul Najm. Mun fahimci wannan? To sai Allah ya ce afara'aytumul Lata wal Uzza, ku bani labari wa'annan gumaka da kuka sa musu sunaye Lata da Uzza, wa Manata al-thalitha, da Manata wanda shine na uku, al-ukhra wanda yake daban, ku bani labari suna da wannan kudura, suna da ƙarfi na kasantuwar su Ubangiji? Akwai wani ƙarfi ko kudura da suke da shi wanda ya kamata su siffantu a matsayinsu na Ubangiji? Na farko dai ko kuka sassake su, na biyu ko kuka sa musu suna, sunan ma kwafi-kwafi ne, don Allata kwafi ne na sunan Allahu. Sai suka ce to tunda Muhammad yana da su Ubangiji mai suna Allahu namiji, to su su bari su sama Allahnsu Allata tamatan Allahu, tunda Allah Allahu ne suna su kuma Allata. Al-Uzza musanna ne na Al-Aziz, tunda sunan Allah Al-Aziz sai suka sa ne Al-Uzza. Tunda Allah Al-Mannan ne sai suka sa nasu Al-Manat.
To shine annabi Allah suna ke ce su ba ka ce musu baka labari wa'annan gumaka da suka ɓamɓaro sunaye suka ɗaura musu nan, menene wani abu da suke yayi qualifying ɗin su a matsayin su na Allah? Menene ya kai ya mai da su abin bauta a matsayin Ubangiji? Babu. Sai Allah ya sake ce alakum zakara walakum unsa. Ku yanzu naku ne ‘ya'ya maza, shi kuma Allah shine nashi ‘ya'ya mata. Ma'ana su suka zaba ma kansu ‘ya'ya maza, wanda suke alfahari da ‘ya'ya maza, wanda suke ɓata rai idan an haifa musu ‘ya'ya mata, ba sa son ma jingina kansu ga ‘ya'ya mata. Amma sai suka ɗebi abin da ba sa so ɗin, sai suka jingina suka ce su ne ‘ya'yan da Allah yake da su. Su suna da ‘ya'ya maza, Allah yana da ‘ya'ya mata, haka suka ce. Shine Allah ya ce to ku kun zaɓa ma kanku ‘ya'ya maza, kuka ba ma Allah ‘ya'ya mata. Tilka idan ismatun biza. Ai irin wannan rabiya, to ai ya zama rabiya ne na zalunci. Ta ya ku kuka yadda kuka zaɓa muku ma kanku abin da kuke so, sai ku ɗebi abin da ba kwa so? A taj'aluna lillahi ma takrahun, abin da ku ba kwa so kuke ƙi ke sa ma Allah ku ce nashi ne. Ka san sun ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, haka suke faɗa. Mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. To shine Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan maganan ne ta babu mai inkari. Allah ya ce tilka izmatu izan ismatu bi'za in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum. Wa'annan gumakan ba komai ba ne face sunaye wa'anda ku kuka naɗa musu ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani hujja akan wa'annan gumakan da komai ba. In yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba face zato, suna tsammani, suna sa rai. Wa ma tahawal anfus, da kuma abin da zukatansu, abin da rayukansu ya so musu. Ma'ana suna bin son zuciya, sannan kuma suna bin tsammani da zato ne kawai. Walaqad ja'ahum min rabbihimul huda, alhali kuma shiriya ya zo musu daga ubangijinsu. Alhali shiriya ya zo musu daga ubangijinsu. Saboda haka gumaka da suka sassake suke bauta musu, suke sa musu sunaye, kowane irin suna, sunaye ne wanda ba su da asali daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma bautan gunkin ma bai da asali, gunkin bai da asali, bautansa bai da asali, sunan ma bai da asali. Babu wani dalili daga wajen Allah na cewa ya kamata a bauta ma abu kaza saboda yana da suna kaza. Mun fahimci wannan? Saboda haka su me yasa suke bauta ma gumakan? Ɗayan biyu ne: ko suna sa rai tsammani in sun yi za su dace, ko kuma sun sani amma sun bi son zuciyarsu. Me yasa sun bi son zuciyarsu? Saboda shari'a ya riga ya zo musu, tunda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da Qur'ani, ya karantar da su, ya kira su, ya yi musu gargaɗi, amma suka zaɓi bin gumaka din suka bar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan sun bi son zuciya kenan. Shi kuma addinin musulunci yaƙini ne, ba maganan zato ba ne. Yaƙini ne. Shi yasa ko bana bautan Allah kana shakka, Allah bai buƙatar bautan ka. Yanzu ka ce kana bautan Allah, ko Allah zai karɓa ko Allah ba zai karɓa ba, a sai dai min babin alkhawfi wa me war raja. Idan annan babin ne kan babu laifi, amma kana shakka, in dai kana shakka to Allah bai buƙata, don Allah yana buƙatar mai yaƙini. Kai imani da shi, ka yadda da shi, ka zama kana da yaƙini da shi, sannan ka bauta masa. Ba a gina shi akan zato. To haka kuma idan an bi son zuciya, shi kuma son zuciya baya umurta da aikin alkhairi. Mun fahimci wannan? Na'am.
أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce amlil insani ma tamanna. Ko mutum yana da abun da yake buri, yake buri, yake sa rai, yake tsammani. Duk abin da mutum yake sa rai da burin samu shine zai samu. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake tambaya. Ma'ana shi mutum ba lallai ba ne sai ya samu duk abin da yake sa ya buƙata ba, ya yi burin samunsa duka. Ba lallai ba ne ka samu abin da so da yawa zaka buranci wani abu amma ba za ka same shi. So da yawa zaka buƙaci wani abu kuma ba lallai ka same shi ba. To lallai ne wai mutum sai ya samu abin da yake buƙata, wanda ya sa in bai samu ba sai ya koma ya roƙi gumaka? Mun fahimci wannan? Wai lallai ne dole mutum sai ya samu abin da yake so, wanda in har bai samu ba sai ya koma zuwa yana roƙon gumaka don ya samar masa abin da ya sa rai zai samu? Ba lallai ba ne, ba lallai ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake bayarwa kuma shi yake mai hanawa. Kuma duk abin da ka samu Allah ya riga ya kaddara za ka samu, abin da ka rasa kuma Allah ya kaddara ba za ka samu ba. Gunki ba zai baka ba, gunki kuma ba zai ɗauke maka ba. Mun fahimci wannan? Amlil insani ma tamanna falillahi al-akhiratu wal ula. Ku sani lahira da duniyan gaba ɗaya na Allah ne. Samun gidan lahira wajen Allah yake, samar da duniya wajen Allah, saboda Allah shi ya mallaki lahira, shi ya mallaki duniya. Farko da ƙarshen gaba ɗaya na Allah ne. Saboda haka ka nema a wajen Allah, kar ka nema a wajen wani Allah wanda ba Allah ba. Mun fahimci wannan? So da yawa mutane suna da irin wannan ruɗuwa ne. Mutum yana buƙatar abu ya nema, ya yi ta roƙon Allah ta hanyar da ya dace. In ya ga bai samu ba, ƙarshen sai ya koma bin hanyar da bai dace ba. To wa ya ce maka lallai sai ka samu abin da kake tunanin cewa lallai don baka bi hanyar da bai dace nan ba ne ya hana ka samu? Musamman abin da ya shafi haihuwa, musamman abin da ya shafi shugabanci ko dukiya. Da yawa za ka samu ana irin wannan. Mutum ya yi tafa itashi yana neman dukiya, tun yana nema na halal sai ya ga kamar ina in bai ɗan karkata ba zai samu dukiyan ba, sai ya karkata. La'alla akwai addu'o'i wanda yake na sunna, zai rinka addu'a, yana nafilfilu, yana azumi, yana roƙon Allah, amma dai sai ya ga abu ya ja lokaci bai samu ba. Ƙarshen ya fara bibiyan malamai, tun yana haɗuwa da mutumin kirki har ya fada hannun mutane wanda yake ba malaman kirki ba, su karkatar da shi. To haka wajen neman haihuwa, haka wajen neman mulki. So da yawa, da yawa daga cikin 'yan mata yanzu wajen neman mazan aure suke farawa. To amma Allah yana magana cewa mutum fa ba lallai ba ne sai ya samu abin da yake buƙata a duniya. Karkata da hankalinka, duk abin da ka ga naka ne a rubuce yake zai sa za ka samu. Ba mutumin da zai bar duniya ya bar wasu. In ka ga baka samu ba, to lokacin samun bai yi ba ne. Kuma kar ka ɗauka cewa don ka gaya wa Allah bukatunka baka ga amshi ba cewa Allah bai amsa maka ba. A'a, kai ne baka sani ba. Hanyoyin da Allah yake amsa addu'a suna nan da yawa. Yana iya baka abin da ka roƙa, yana iya kawar maka wani abu wanda kai baka sani ba, yana iya substituting ya baka wani abu da ya maka alkhairi sama da abin da ka roƙa, saboda shi Allah ya sani, kai baka sani. Mun fahimci wannan? Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati wal ard fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah, min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha'u wa yarda. Da yawa daga cikin mala'iku fis samawati, a cikin sama, la tughni shafa'atuhum shay'an, ceton su baya wadatar da komai, illa min ba'di an ya'dhana Allah, sai bayan Allah ya yi izini ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so, wa yarda, kuma Allah ya yarda. Mun fahimta? Da yawa daga cikin mala'iku wanda cetonsu ba zai amfani ka da komai ba sai da izinin Allah. To idan mala'ika wanda yake tsarkakakke, nagartacce, wanda yake sama kusa da Allah ba zai iya amfanin ka ba, ya kake tunanin gunki a ƙasa zai iya amfanin ka? Idan mala'ika ba zai iya ceton ka ba, ta ina wanda yake ƙasa zai cece ka? Idan mala'ika wanda yake la ya asuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun, ba san sako ba, A system ɗinsu ba maganar sabo, ba su taɓa saba ma Allah ba. Ta yaya kake tunanin ɗan adam wanda yake da ɗumbin kurakurai zai iya cetonka? Saboda haka ka nemi ceto a wajen Allah subhanahu ta'ala, ba a wajen mutum ba. Ka nemi ceto a wajen Allah, kar ka nemi a wajen gunki. Gunki ba zai iya ceton ka ba, wata halitta ma ba za ta iya ceton ka ba, in dai mala'iku ba za su iya yin ceto ba. Mun fahimci wannan? Ceto ya zo a babi biyu: ya zo wajen tabbaci akwai, ya zo kuma wajen nafi akan korewa. Nassosi sun zo akan kore ceto, nassosi kuma sun zo akan tabbatar da ceto. Kore ceto shine ceto wanda yake a buɗe mutlaƙan, a ce kawai shikenan kowa za ka iya ceto, ka kira mutum wai ne da sunansa zai cece ka. A wannan ceton babu shi, saboda shi ma kansa bai san menene makomarsa. Amma ceto a ijmali, a ce annabawa za su yi ceto, hakika nasi ya tabbatar da haka. Mutanen kirki za su yi ceto, nasi ya tabbatar da haka. Azumi zai yi ceto, Qur'ani zai yi ceto, wannan duka an ya tabbata. To amma cikin mutane masu yin ceto an kira suna? Ba kira ba. To idan wanda ya ce mutane zai yi mutane, a cikin mutane akwai masu yin ceto, bai ambaci suna ba, kai a wa za ka zo ka ambata sunan wani ka ce Annabi Isa zai yi ceto? Mun fahimci wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi nassi ne ya tabbata cewa an bashi daga cikin abubuwa da aka bashi ba bawa annabawa da suka gabata ba, daga ciki akwai mai ceto mafi girma. Yake utitu khamsan ko lam yuta ahadun min qabl. An ba ni ceto abubuwa guda biyar wanda ba kowa aka bawa ba a gabanina. Daga cikin abubuwa guda biyar din akwai maganar ceto ran tashar kiyama. Ko manzo Allah ya tabbatar ran tashar kiyama dukkan annabawa in wahala yayi wahala sai an tinkare su, kowa zai ce bai da wannan dama. A sai an tattara an zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine zai yi ceto na farko kenan. Ya je roƙi Allah a ba da damar yin hisabi, wannan shine ceto na farko. Shiga aljanna sai da ceton annabi, don ƙofar aljanna ba zai buɗu ba sai annabi ya zo ya yi magana za a buɗe. Wannan kaga nassi ya tabbatar da manzo sallallahu alaihi zai yi ceto. Kuma haka yake, idan an kira sallah ka yi addu'a bayan kiran sallah in ka roƙa masa wasila, to cetonsa ya tabbata a gare ka. To banda annabi, waye kuma nassi zai ce wai ne da sunansa zai yi ceto? Sai da ce mutanen kirki za su yi ceto, muminai za su yi ceto, waye za su yi ceto, amma ba za a kira suna ba. To wannan ya tabbata. To ko da ma wa'anda aka ce za su yi ceto, mutanen kirki, waliyan Allah, bayan Allah za su yi ceto, to fa ceton ma fa a dabaibai yake da doka, don illa min ba'di an yi azana Allah, sai bayan Allah ya ba da izini. Baka isa ba, babu mutumin a lahira da ana shiru zai tashi ce wai tashi na ce ke shiga aljanna. Wallahi babu mutum. A ranar fa kowa shiru ne fa, ba mai magana. Shiru da ka sani nan haka za a zauna, don Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, ko ba zai sake yin irinsa ba. Kowa jikinsa yana tsorace, bai san me zai ya zai ƙare ba. Sannan wani ce ya tashi, ce wai ne tashi ka je, ko kuma ya ce wai ne zo ka shigo gare na. Ina ka ga gare ma a ranar? Ai babu gare a ranar, babu maganar gare. Amma idan aka rena maka wayo, wani zai zo ya ce maka zai saka aljihu ya kai ka, kar ka damu. To kaga wannan ya zage ka ne fa, kai baka san, baka gane ba. Wallahi zagin kai don ya ɗauka kai ba gidaje ne, wawa ne. To yanda zai ga idon kai ce yana gaya maka wannan magana, ai tambaya da kai kan ina kake a ranar tunani. To sai wanda Allah ya yi wa izini zai tashi ya ceto. Wanda Allah ya yi wa izini ya ce malam wai ne na baka izini ka je ka yi ceto, ba wai ganin dama kuma za ka yi ceto. Ka je ka gama laluba duk ka kawo, sai wanda Allah ya yarda shi. Illa min ba'di an yi azana Allah wa yarda. Sai wanda kuma ka kawo Allah ya yarda ka cece shi, sai ka cece shi. Allah bai yarda ba, sai ce ka kawo wani. To ina ceto? Aka ce ta ai ba baka bai zama absolute ba kenan. Ceto ne wanda ya zama yana control na Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yake ba da izini wa wanda ya ga dama ya je ceto, kuma yake yarda da wanda ake ceta. Saboda haka ceto wanda ya tabbata, ya tabbata ne bisa sharuɗa, ba a buɗe yake kamar yadda yake a zube kowa ya je ya kwashi ya ce zai yi nan ba. Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirah.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Allah ya ce innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, lallai waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, da yasammuna al mala'ikata tasmiyatal unsa, su ne suke kiran mala'iku da suna na mata, suke siffanta mala'iku a matsayin mata. Yanzu muka ce dukkan annabawa ba wanda ya taɓa ganin mala'ika a cikin siffarsa. Haƙi shi baya, ma'ana zato baya mai gurbin gaskiya. In an ce gaskiya gaskiya ne, to zato baya zama shine gaskiya. Don zato manzo sallallahu ya kwatanta shine mafi akzabul hadith, mafi ƙaryan zance. Kuma an haramta mana mai zato. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci zato. Zato haramun ne, ka musamman idan mummunan zato da zaka zaci dan uwanka musulmi, ko ka munanta zato ga Allah mahaliccinka, to haramun ne. Mun fahimta? Ko yaushe ka rinka kyautata wa mutum zato, kar ka munanta masa, kar ka siffanta mutum musulmi da siffofi marasa kyau bisa zato da kake tuhuma. Amma idan kana da yaƙini akan abin da kake ka sani, to sai ka ginu akan yaƙini, amma ka bar maganar zato. Shi yasa ko cikin ibada abin da ka zata aka ce ka ji watsar da shi, ka ginu akan yaƙini. Saboda haka shi zato baya maye gurbin gaskiya. Gaskiya gaskiya ne, zato kuma zato ne. Za mu tsaya nan insha Allah, sai gobe sai mu ɗaura insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.